Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Fuad Umar, ina ga da dukkanku da ke sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, another episode na Open Discussion. Nan Qibla FM ne. Nan Qibla FM ne, ba a zuwa gaya, ba shigowa gaya, ba a kira gaya. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sa takalmin ƙarfe. Gonan Fuad Umar ba shiga shi an sami takalmin ƙarfe. Dazu-dazun nan akwai wani maganan da yake an suma ana yi na game da cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar ma al'umma Alkur'ani da sunnan shi, sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. She wasu suka fara rubutu maganganu kala-kala, wai wannan magana karya ne, wai wannan magana ba gaskiya ba ne, manzo Allah ba shi ya bari ba. Maganganun da yake wasu ma na shi sun shiga cikin wani bakar maganganu, alhali wannan zance ne na a fahimce juna, a fahimce addinin Musulunci, a fahimci addinin Musulunci. Bi ma'ana in kai ka ce ba haka nan ba ne, manzo Allah bai bar wa'annan ba, me ya bari? Me ya bari yanzu? Domin abin da manzo Allah ya bar shi da shi da ya addini, abin da ya bar muna da shi za ya addini, abin da bai bari ba, ba shi cikin addini. In ka zo ka kirkiro ka tura shi cikin addini kuma, ka gan kai ma manzo Allah kariya kenan. Yanda abin yake kenan. Sai dai in lokaci na wucewa ana samu wasu ababa na faruwa, sai a je a duba cikin wato wani abu kama da haka da ya faru zamanin Rasulullah, ya ka handle wannan abin nan. Sai sa nan ma an ce ma kamar indirectly ma akwai information game da wannan abin, indirectly ma akwai. Na samu wani da ya muna sako Qibla FM ya turo, "Hey Mr. Fuad, ai kai yanzu wannan magana da ka faɗi na an biya ka kuɗi ne shi yasa ka faɗa haka. In ba haka ba ai kai ka san ba gaskiya ba ne. Ta ka za ka ce manzo Allah ya bar Alkur'ani da sunnonin shi, ya za ka faɗa haka?" She na ya ban mamaki. Muna kuma dazu dazun nan kuma wani kuma daga Kano ya turo sako yana magana kan haka nan. Wani abin ya bashi mamaki, bai zata na faɗa haka ba. Ba ka zata na ce kamar manzo Allah ya bar Alkur'ani da sunnan shi ba, sunnonin shi, ba ka zata ba. Shin ni na taba gaya maka kamar manzo Allah ya bar Alkur'ani da wani tasoniya? Ka kawo inda na faɗa haka nan. Ni na taba faɗi maka haka nan? To kaga nan magana yake. To abin da ke cikin ne wannan abin da manzo Allah ya barin ga da shi ni da kai duka muke addini fa. In ka zo ka ce ba da shi kake addini ba, to akwai tambayoyin da yake na riko na zo da shi yanzu nan. Ban rubuta ba, ni tambayoyi na suna kai na ne, in suka fito kuma ka san sun fito. Shi yasa yanzu haka da muke magana on Qibla FM, wannan elementin nan su shigo su zo su kawo wannan maganan nan. Manzo Allah bai bar wannan ba, me ya bari? Me ya bari? Bai bar sunnan shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar Alkur'an da sunnonin shi. Wannan kuma da an fara maka tambayoyin na kada kanka ka amince fau. Da an fara maka wannan tambayoyi on Qibla FM, da kada kanka ka amince, ka yarda da maganan nan. In ba za ka amince ba kuma she ka zo muna da abin da zai nuna kaman ba haka nan ba ne. She ka zo da wannan abin nan. Yasa ban so wani kame kame wanda kuke magana ta kasa kuke turowa to Qibla FM nan. Wannan magana ne da yake maganan duniya ne, ba maganan ni da kai ba ne. Balantana ka ce wai ka mini wani sako ka turo mini kan WhatsApp in ji kana so in fahimci abin. Ai al'umma ne ke so su fahimci abin. Al'umma ne. Shi yasa yanzu yanzu haka she ka kira Qibla FM yanzu nan. Ka zo ka ce manzo Allah ba ya bar Alkur'ani da sunna ba ne. Bai bar sunnonin shi ba, bai bar Alkur'ani ba. In ka zo ka faɗa haka nan, she mu yi maka tambayoyi, she ka ba da amsoshi. Shikenan. Maganan duka duka shi kenan.
Maganan duka dukan shi kenan. Domin zai yiwu kake da gaskiya kan wannan magana. Zai yiwu yanda aka gaya muna manzo Allah bar Qur'ani da sunnan nan, zai yiwu fa hujjan da za ka kawo wannan shi zo nuna kamar ba haka ba ne. You never know. Amma abu ne mai wuya da za ka nuna kamar ba haka ba ne. Abu ne mai wuya domin gaskiya tambayoyin nan shi ka sha su. Tambayoyin shi ka sha su. Don Allah da su wanda suke kara kara tutuman nan duka, ku gaya musu mun buɗe line on Cable FM wanda open discussion. A zo a kawo wannan maganan nan yanzu, she mu karu, she mu fahimce. Shi ne kawai. A kawo wannan abin nan, kamar, oh, maybe ba haka ba ne, ba haka manzo Allah bari ba. Domin karatun da malamai suka yi da suka kawo hujjojinsu da ya ƙarfafa wannan abin, sannan kuma akwai ababa cikin tarihi kuma da yake ya ƙarfafa wannan abin nan. Yasa kada ka zo ka kira, ba mu wani dogon gadama fa, za mu shiga kai tsaye abin da zai contradict wannan, za mu je straight kan wannan ne. Yanzu wurin za mu tafi kawai, wannan wurin nan ne za a yi wasan wutan, za a tafi wannan wurin nan, wannan wurin. Yasa yanzu muna jira fawo, domin manzala sallallahu alaihi wasallam in ka ce bai bar Kur'ani da sunnonin shi ba, me ya bari yanzu? Me ya bari yanzu? Shi ne tambayan nawo, me ya bari? Shi ne tambayan nan, nan maganan duka zai fito, me ya bari? Hey, wani na rubuto muna kan WhatsApp, "Assalamu alaikum." Ba, wa alaikum salam. An ce ka zo sama ne, zo kai magana kan Cable FM. Ba an ce ka rubuta wani sallama kan WhatsApp ba. Nan ba mu za ka kira, ka zo ka ce ka ma wannan maganan nan, don wasu ma da zagi ba wo. A da zagi. Wai an bani kuɗi in zo in ce manzo Allah ya bar Qur'an da sunnan shi, da sunna. Kudi. Kaga wasu na nan su sun corrupt, hankalin su duka batun kuɗi kuɗi ne. Shi yasa mutum yana magana kawai, shi kaga wani shi batun kuɗi ke shiga wangashi. Maybe shi inda yake, inda ya fito na haka ake yi fa. Ana biyan wasu kuɗi ne su fada maganan da yake ba shi ba ne. Shi yasa mai shi ya saba da irin wannan abin. Shi yasa da ya ji magana, shi yana batun kuɗi. Abin nan mun ga wani kuɗi za a baka ka irin wannan magana. Eh? Wani kuɗi za a baka, nawa za a baka kawai? Wannan magana ana maka amanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ka kake tunani wai an ba wani kuɗi. Yayi me? Kudi ya zo, subhanallah. Akwai mutane wasu suna da matsala. Ababa duniya da yawan da ke nan da zaka ka samu kuɗi da shi. Kai ka saba ana ci, a zo a ba wani kuɗi zo faɗa wani abu da yake na karya ne game da musulunci. Yasa kai ka kana gan kaman wannan maganan ga da wannan magana yana nan kuma duniya, sai ce mafi yawancin musulmai duniya, vast majority, an yarda da wannan magana. Sai sa mutane billion plus nan duka a cikin kauyancinka kuɗi aka ba su. Haka wasu na nan ba su da zurfin tunani. Wasu na nan ba su da zurfin tunani. Shi yasa wannan mutane billions na duka an biya su kuɗi ne. Domin yadda aka fahimci abin kenan. In kai kuma ka ce mutane billions nan abin da suka fahimce nan kuskure ne, me ya kamata ka yi? Ba sai ka zo ka gyara kuskuren ba? To zo ka gyara, muna zuwa, ka zo da shi. Sai ka zo ka gyara kuskuren nan, ka nuna kama ba Qur'an da sunna ya bari ba. Me ya bari? Shi ne, wani na nan yanzu nan, inda ba domin ya ji na ce manzon Allah ya bar Qur'an da sunna ba, da waraka ya bugo ya zo na ja. Amma yanzu mai shin yana shakka wani irin tambayoyi za a mishi. To amma inda ban ce kaman a manzon Allah ya bar Qur'an da sunnan shi ba, ya ce, ha, yawa yanzu bari in shiga in je in faɗi kaza, kaza, kaza. Amma yanzu haka mai shin ya yi hatara, ina gan kaman kai. Ya rubuta ya ce annabi ya ce na bar muku Qur'an da sunna. Sai sa yanzu ya zo yana gan kamar shi zai zo sha tambayoyin nan.
Fargaban kenan, tsoro kenan. Amma da ta kasa ne ka ji kpakpakpakpa wani maganganu, a ina kai baka gane ba ne, kaza ne. Ni ban gane ba, ai zai yiwu kamar ban gane ba ne gaskiya. Zai yiwu fa, zai yiwu ban gane ba. Zai yiwu ban gane ba. To kai da ka gane nan, she ka zo ka ganar da mu kuma gaskiyan da ka gano, she ka kawo. Domin ban son in sassake wasu tambayoyin yanzu na ma mutum ma in taimaka maka. Ina son ka shigo, sannan tambayoyin su fara fitowa, ni da kai mu yi wasan wuta. Ni da kai mu yi wasan wuta. In ka zo da hujjojin wanda yake suna nan in line, shi mu karɓi. Wanda ba kai ka amsa ba kuma, shi ka koma binciken abin, ka kawo muna abin da za ka gano. Ka gano, ka gano, ka zo ka ce shi kenan. Amma in ba ka gano abin nan ba, kaka kuskura ka kira ka zo ka amsa wannan tambayoyin ka. Kaka kuskura. Za tambayoyin nan suna nan muna jira. Kuma masu sauraro kuna alkalai. Tambayoyin nan za su nuna shin manzo Allah ya bar Kur'ani da sunna ko bai bari ba. Su za su nuna haka nau. Shi yasa in dai mai shi ya zo da amsoshin kuma ya zo tabbatar kaman bai bar su ba, to kaga ya mai shi ya sauke nauyin. Amma in ya kasa, in tambayoyin suka bubbuge shi, shi da kanshi yanzu shi kuma, to, shi dai mu ji abin da mai shi zai faɗi. Shi dai mu ji abin da mai shi zai faɗi. Dazu akwai wani niyan mu zo mu yi wani tattaunawa da Sheikh Bashir, amma ya samu matsaloli, ko mu ce matsalar network. Gaskiya wannan shirin kuma ba mun ya mun zo da shi ba. Amma muna fata mun dawo, mun kawo Sheikh Bashir ya zo ya yi wannan presentation nan. In networking shi ya stabilize, ya samu ya zo yi bayanat. Amma yanzu haka muna kan wannan open discussion. Muna kan open discussion nan. In ji wani wai she zage-zage inda to kaga ni ba zage-zage aka zo yi ba, an zo ne a ji magana kama kila ba haka ba ne, ga yanda abin yake. Shi a kawo hujjan kaman gashi yanda magana yake. To sha yi maka tambayoyi kan haka. Sha yi maka tambayoyi kan haka. Amma wani kuma na nan yana tsoro kaman in ya buɗe bakin shi an yawo da shi. Abin ba haka, baka fargaba cikin wannan abin. Ya kamata ka zo ka yi magana, ka amsa tambaya, ka zo a maka tambayoyi kawai. Aha. In ba za ka zo a maka tambayoyi ba ne, da Allah kaka kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kun ji wani ya kira shi da kanshi ya dibiya. Shi da kanshi, ba kore shi ba fa. Shi da kanshi ya dibiya, na ce in ba ka zo ka sha tambayoyin ba, kar ka kira. Purum, sai gudu. Sai ya gudu. Amma inda bai ji an faɗa haka ba ne, zai zo yi wani maganganu ne. Ya ce in ya kare magana bar shi kawai ya tafi haka nan. Wani wai ba sunna ba ne, wai Ahlul Baiti ne. To irin wannan mai shinga, wasu nan shi Suleiman. She ka kira ka zo ka yi magana yi. Ai kai yanzu ga kai ba bebe ba ne. Kayan magana. She ka bugo namban Cable FM yanzu. She ka zo ka yi wannan magana, ka fahimtar da mu kamar haka nan ne. Ni ban ce kamar ba possibility ba. Akwai possibility maybe haka yake. Amma amsoshin da za ka bayarin, shi zai tabbatar da haka ne ko ba haka ba ne. Shi zai sa mu kara fahimta abin. Shi zai buɗe wato abin nan. Amma yanzu mutum ka ɓoye dai ka ce abin da ya bari kenan, shi kenan, sai ka gudu ka labe. A ba kai muna adalci ba. Ka ce wa abin da ya bari kenan, sai ka je ka labe.
A ya kamata she ka fito ya so a yi da kai, mu ji abin da zai fito, she mu auna. Haka ya kamata ka yi. Yasa wannan dan wannan Cable FM ba irin wannan ba maganan bebaye nan fa za ka kira ni. Ai a dan Allah aje musu namban da, domin muna so mu kulle excuses. Namban Cable FM, ko sun ka tare shi sama ya san namban Cable FM, ko sun su ne, amma dai taba mishi namban nan ya so su shigo. Assalamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam, sunana Abdullahi Abubakar, ina kira daga Ibadan, Nigeria.
To dan wa na ce waɗanda za su amsa tambayoyi, ka zo ka amsa tambayoyi ne koya?
Eh, wani tambaya kenan?
A ba ga maudu'in da muke kai ba kafin ka kira?
Eh, na ga Qur'ani da Sunna.
Shi annabi ya bari ko ba shi ya bari ba?
Shi annabi ya bari, shi ya bar wa sahabbai, sahabbai kuma shi suka bar mana.
To alhamdulillah, dan wa bai da ja da wannan.
Sahabbai.
Kai baka da ja.
Duk wani littafi da aka kawo bayan sunnan manzon Allah, Alƙur'ani da sunna, aka kawo wani littafi aka ce kuma da a yi shi.
Za a yi shi me? Oh no. Don wannan networking shi bai da ƙarfi. Kuma wai shi bai da ja da wannan maganan nan. To dai bai da ja, ba zai amsa tambayoyin ba, domin wanda zai amsa wannan tambayoyin ne shi mai shin kuma zai kara muna the other part of the ko side of the argument nan. Shi mai shi kara muna wannan kuma shi mu fahimci. Amma inda shi ba zai ya amsa wannan tambayoyin ba, gaskiya zai mishi difficult ya kawo wani perspective, zai mishi difficult. Amma ya sake kira ya zo karkare dai maganar shi. Wani wai ba za su iya ba. A kaga mai shin sama haƙuri, ya so maganan ya fito, tambayoyin su fito, mu ji amsoshin da za su bayar, domin amsoshin shi zai nuna fawo kama a bai bar wannan ba. Na ga wasu kuma sun ce wai Qur'an da Ahlul Bait yi bar. To su kuma kila akwai wani argument, she mu duba wannan abin. Haka ake yi, amma ba zai cewa kaman okay. Ya salam. To ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mustafa, da barka da dare.
Barka ka dai, ya sunanka, daga naki kira?
Kana kira, kana tare da Usaini Abdu daga nan Algeria.
To Malam Husaini, ka ga maudu'in da ake kai ko?
Eh, na ji maudu'in da ake ciki.
To wani ban na kake sai ka wannan topic?
So ni dai topic inda nake tsaye, manzo Allah dai ya bar Alkur'ani.
Da me?
Eh, Alkur'ani ya bari.
To kai ka zo ka muna aikin ya san shi ya wasu ke kiran kun da ya we me yan me tasi ne ko menene na ni ba ni gata ba ce kawo ni ba.
Kana ji, a musulmi sak muke, ba da wani suna sai ka ce musulmi.
Abin da ya kawo kan ba kan shi na sufa da Allah ba zai garaba wani yanda kuka yi da ba shi ka na zo ne kan Qur'an da hadisai. Kai ka ce ba ka tare da Qur'an da
hadisai. A tambaya kai ka faɗi ka ce a kira a kira.
Wannan na ce su kiran nan. Wannan na ce su kiran. Wannan na ce su kiran. Su sun yarda Qur'an da wani littafi kuma ne. Wasu sun ce kuma Qur'an da Ahlul Bait. Kai wurin duka ba ka kowanne ɓangare. To ka zo kaya kenan.
Yanzu ne na gane. A okay, da su kake kenan, to shikenan.
Kai ka zo gaya kenan.
A shikenan. A Mustafa, da yanzu na fahimta da su kake kenan.
A kai yanzu
ne na ga an ce a kira.
Kai yanzu nan ba kai ka zo ka yi batun Qur'ani yuni ne. Ko ba shi?
A'a, ba batun Qur'ani ba ne. A'a, ni da na saurara na ji ban gane ba kana cewa a huto a huɗu manzo Allah ne bari.
Kai ba Qur'ani, kai ba kai ina zuwa, kai ba Qur'ani yuni ba ne. Kai dai kai Qur'ani ne ko kai ba Qur'ani yuni ba ne?
Ni musulmi ne.
A kana amfani da hadisan da yake an samu Rasulullah.
Hadisai kana ji, Mustapha?
A'a, eh ko a ban so mu bata lokaci. Kana amfani da hadisan Rasulullah?
Eh?
Kana amfani da hadisan Rasulullah?
Sunna ko?
Kana amfani da hadisan Rasulullah ko baka amfani da maganan Rasulullah? Hadisan shi.
Hadisai wanda suka saba ma Alqur'ani ba na wani da su.
To a kaya da akwai wasu da yake ba su saba da Alkur'ani ba kenan.
Eh, akwai wanda sun zo su sun yi bayani abin da bayanin da ke da kuma cikin Alkur'ani ne suka zo suka maimaita wasu din.
To ba ni 10, ba ni hadisai 10, ba ni hadisai 10 da yake ba su saba da Alkur'ani ba, 10.
Yanzu da kace
ne, no, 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 no. A ai kai ka kawo kanka. A ba ka ba ni naka, kai ka kawo kanka. Ba ni hadisai 10. A'a, ka yi dole. Ai kana ji. No, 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 no. A aje, aje, ina kawo ka. A aje, a aje, ina kawo ka. A aje jan nama. Aka ce masu naman su zo su ci, sai ka kan miko wuya, to naman na ka ci dole. Ka ci naman nan. Ba na hadisai 10 da manzo Allah. Ah. La ilaha illallah. Ya gudu. La ilaha illallah. Ya gudu. Kun ga kuna ji ko Cable FM kenan ya gudu. Aje naman nan, jan nama. Masu naman aka ce su zo su ci naman su. Sai kai ka tata ka ce ka miko wuya. Sha ka ce to ci naman nan, yanzu ka gudu. Yanzu ka gudu. Ya salam. Ya salam. Yanzu ya gudu fawo. Na ce mishi tun farko ba da su shi abin da ya kawo shi na ban da lokacin wannan tukuna. Na samu lokacin wannan, amma ba da wannan lokacin wannan ba shi ba ne. Ya kuke yana so ya dai wani magaganu. Sai na yanka ya kamata dandana mishi kadan, sai ya gudu. Sai ya gudu. Ya Allah. Ni ina batun Alkur'an da sunna ko Alkur'an da Ahlul Bait. Wanne manzo Allah ya bari? Shi ne ba batu wani wannan, ba batu wani zagi, batu wani cin mutunci. Za ka zo ka ce ba Alkur'ani da sunna ba. To yanzu Alkur'ani da menene? Daga wurin kaga mun shiga kenan, sha tafi. Amma kai ka taso ka shigo, ka zo ka yi haka haka haka, ka kuma gudu. Ka gudu. Shi yasa na ce maka ba da kai na zo yi ba. In ka kuke to ka ci naman nan, jan naman nan ka ci. Ka ci, kuma mun sa maka yaji gefen nan. Ka duki naman, jan nama kana sumawa cikin yajin kana ci. Sai ka ci dole. In ba ka son ka ci wannan jan naman nan, da kaka zo Cable FM gaya. Kaka kira Cable FM gaya. Shi ne kawai. Bari mu koma kan phone lines ɗin nan. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira?
Alaikum salam.
Ya sunanka daga nake kira?
Ina kira daga nan Kano, Musa Sala Musa sunana.
To Malam Sala sunanka kenan, Malam Musa Sala daga Kano. Muna jin ka, menene matsayinka kan wannan maudu?
A gaskiya ne matsayina akan wannan maudu'in shine
Shine
na Qur'ani da Ahlul Baiti.
Alkur'ani da Ahlul Baiti ne kace manzo Allah ya bari, ba Alkur'ani da sunna ba?
Da Ahlul Baiti su ne za su nuna mana yadda za su karanta mana da Qur'ani.
Kace ina ce Alkur'ani da Ahlul Bait kace manzo Allah ya kawo, ba Alkur'ani da ya bari, ba Alkur'ani da sunna ba?
Wasu ne za su nuna mana yadda ya koyar da al'amuransa ba?
Shi yasa manzo Allah ka yarda da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba ka yarda da sunnonin shi ba?
A na yarda da sunnonin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kana aiki da sunnonin manzo Allah ko ba ka aiki da shi?
Hello.
Kana aiki da sunnonin manzo Allah ko ba ka aiki da shi?
Ina aiki da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ba ni wasu sunnonin manzo Allah da kake aiki da shi, ba ni ko da biyar. Ka gada mini kuma inda ka samu su.
Sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyar ne nake aiki da su.
Eh, ka gwada mini da ka samu su. Ni magana mana dan wa. Kai bebe ni, kai ba bebe ba ni magana mana. Ba ni sunnonin manzo Allah guda biyar da kake yi Ka gwada mini inda ka samo su. Wuta. Kana nan baka dibe baka ba inda zaka tafi, sai ka amsa tambayan nan. Malam daga Kano. Raila, kuna ji background yana wuri nawa? Kuna ji ya gudu. Ya gudu, girman Allah ya gudu. To kaga irin wannan, ya za ka yi yanzu ga ka kira Kibla FM kan wannan shiri? Tambaya ɗaya sai ka gudu. Ya za ka kira? Sai za na ce muku wasu ku ka ku kira kan wannan maganan da muke yin gawo. Wasu ku ka ku kira domin ba wasa na zo yi ba. Na shirya sosai, ba wasa na zo yi ba. Mu koma kan phone lines ɗin nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Amin alaikum salam rahmatullah.
Dan wa gyara sayuwan kafa. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ma Fuad.
Ya sunan ka, daga nake kira?
Sunana Usman Faruk daga Sokoto State.
To bismillah, menene matsayinka kan wannan maganan?
A ni matsayina ina akan wannan maganar.
Manzo Allah ya bar Qur'ani da sunna ko?
Kwarai, bisa ga dalili masu yawa waɗanda kuma da yawa na ji kwakira yana son ya saba mu wannan ba zai iya ba, saboda abu ne wanda ba zai ma taɓa yiwa ba.
To ka gani
ire-iren waɗannan program ɗin, Fuad, gaskiya sai dai a ce Allah saka da alheri, saboda abubuwa ilimi ke buɗe shi. Idan ba a buɗe ilimi, to da yawa sai jahili ya ɗauki wani in ya kara ma kanshi kyamara yana faɗin shubuhohi sai ya tsoka. Amma yanzu ƙaramin misali, duk da yake ni ban saba wannan abin ba. Ƙaramin misali, yanzu manzala sallallahu alaihi wasallam, ai ko ga shaksiya ma dole ka yadda sunna sai ya bari, saboda ne shi aka aiko ma al'umma, don haka kowa ma gare shi zai koya. To tunda kowa gare shi zai koya, dole ya zan cewa duk abin da aka samu gare shi shine sunna. Kuma duk wani mai girma da matsayi, sanadin matsayin shi ya samu girma, kuma biyayya gare shi shi ne ya sa ka samu girma. To duk da ake so a ware sahabbai a zage su, a ce tsakaninsu da ahli baiti kaza kaza kaza, wannan tatsuniya ce wadda ba a iya kare ta.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunan ka, daga nake kira?
Yahya Sala kamar ke magana da kai daga Ghana.
Daga Ghana. To dan wa Malam Yahya, barka.
Malam neman kiran layi.
Wato menene matsayinka kan wannan magana da muke yi?
Yau ne farko in sami ka kan layin nan.
Masha
Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin. Muna jin ka dan daga Ghana, yi magana.
Ma abu ya kan
Na'am.
Ina yi maka addu'a farko Allah cikin alheri, Allah ya kara taimakon ka cikin alheri, Allah ya kara.
Amin ya rab. Amin ya rab.
Kenan. Na biyu, ya ba mu fahimtar gaskiya, ya sa mu bi gaskiya.
Amin ya
Na uku, Allah ya kara sa maka albarka, Allah ya kara sa maka albarka da taimakon gaskiya.
Amin ya Allah.
An rubuta Qur'ani da hadisi sahih.
Na'am.
Gaskiya ne, Qur'ani da sunna ita ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam da an ka turo shi shi kadai ba, sai da an ka ba shi babban littafi mai suna Alqur'ani da mun kai imani da shi, wanda ni nan imani da shi shine fiyayyen littafi. Mai imani da shi annabin nan shine fiyayyen mutum, fiyayyen manzo, fiyayyen da annabi da an ka turo mini da ni da kai da kowan mu baki ɗaya mu bi shi, wanda kuma zai karantar da mu. Wannan karantar Qur'anin nan sai an ka hada mai da sunna. Wannan sunnan ita za ta guide mu, ta nuna mana ga tafarki, ga hanyar da annabi ya bi wurin rayuwar shi, wurin ibadan shi, wurin business shi, wurin auren shi, wurin training yaran shi, tarbiyyar yaran shi, zama da musulmai, zama da arna, hatta dabbobi, human rights da menene right da kake, hatta dabba annabi sallallahu alaihi wasallam cikin sunnan shi sai da karantar da hakkin dabba, ka ba dabba hakkin shi. In ba cikin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ba inda zaka samu wannan. Mun gane ko, Mr. Fuad? Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam abin dan mun bi shi mun samu light cikin rayuwar mu, za mu samu haske, kuma mu bi abin da yake shine haske, ba za mu fada bata ba kuma.
Mun gode maka dan uwa daga Ghana, Allah saka maka da alkhairi. Wato Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya sunanka, daga ina ke kira?
Kana magana ne da Alhaji Mai Agogo daga Kano, Jakara.
Malam Alhaji Mai Agogo, sannu da war haka. Wannan magana da muke yi, ina kake tsaye kan wannan magana? Malam Mai Agogo? Agogonka ya koma baya, ka sake kira. Agogonka ya koma baya. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Abdulaziz.
Daga ina?
Na kira daga Ghana.
Daga Ghana. To Malam Abdulaziz, fata alkhairi. A kai tsaye on Qibla FM. Me na kake tsaye game da wannan magana?
Wannan maudu'i ne mai kyau sosai kuwa, Mr. Fuad. Cewa manzo Allah ya bar Alkur'ani da me, da sunna.
Na'am.
Wannan maudu'i ne na gaskiya, haka ne hakikatan abin da manzon Allah ya bar mana kenan. Alkur'ani da sunna, amma inda musulmai suka yi saɓani shine a ina za a karɓi sunna.
Za ka dai ka yarda dai Alkur'ani da sunna shi manzo Allah ya bari.
Alkur'ani da sunna ne kawai. Duk wani musulmin da yake shi ba zai bi sunna ba kawai ba musulmi ba ne.
Very good.
Amma matsalan shi ne ina za a karɓi sunnan, wurin aka samu rarrabuwa.
Ni na san da za ka Ni na san da za ka.
Wasu suka ce a wurin sa.
Na san da za ka kuma na san kai
Na san ka san inda za ni.
Na san fahimtar ka kuma da magana. Bismillah. Muna jin ka.
Na san ka san inda za ni, Mr. Fuad. Ya sa da kira.
Bismillah. Muna ji.
Amma me, inda za a karɓi sunnan aka yi saɓani a cikin musulmai.
Na'am.
Akwai waɗanda ke ganin inda za a karɓi addini shine wurin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi
Ban so, ban so akwai wayanda ke gani a kai ka kira, kai na kake gani?
Okay, ni yanzu haka ina gani inda za a karɓi sunnan shine wurin iyalan gidan Annabi.
A na ce maka na san da za ka wurin kuma ka zo. Sai ta kai maganan na tun ba haka wurin ba, tsakanin da Allah na san inda kake zo kenan. To yanzu ga ka yarda kaman wurin iyalan Annabi za ka karɓi abin nan. To yanzu Ok, bari in maka adalci don na gan kaman kai dai ba ka zo mu yi wasan wuta ba.
Sallallahu alaihi wasallam, haka.
In ka zo kuma ni ka bari in sani. In dai kana so kuma mu yi sanyi maka sanyi sanyi kuma ni wanne ne? Zabe ɗaya.
Na zo ba da wuta ba, amma in wutan ya zo ina nan, insha Allah.
Allah akbar. To dan wa yanzu ka ce ka yarda kamar manzo Allah ya bar Alkur'ani da sunna, amma sunnan nan wai a koya shi wurin wato ahalin shi. To gwada muna irin wani sunna kenan da ya ce a koya wurin ahalin shi. Na'am.
Wani sunna kenan da ya ce, wani sunna kenan ya ce a bi?
Kai ka ce ya ce kai ka yarda kamar ya bar Kur'ani da sunnonin shi. Amma ya ce a koya, ina kawo ka, samu haƙuri, samu haƙuri. Na ce maka dan wani da ka tafi na sake hankali ni da ka mun wasan wuta, samu haƙuri. Shi ya ce
Eh, wuta, wuta, na zo maka da wuta ne, insha Allah.
Dan wai ya ce, kuna ji Mon Qibla FM. Wai shi ya yadda manzon Allah ya bar Alkur'ani da sunnonin shi. Ya yarda da haka nan.
Haka ne.
Amma shi ya ce kaman matsalan shine ina za a koya sunnan nan. Shi ya ce an koya sunnonin nan wurin iyalan manzon Allah. Shi na ce ya gwada muna wani irin sunnoni ne za a je a koya shi wurin iyalan manzon Allah. Sai ka bani ko da bakwai ne. Ka gane?
Irin, ai yanzu haka shine nake cewa ai kai ka saka maudu'i.
Ba ni bakwai, kai ka ce kamar wuri ya kamata a je a karɓi sunnonin nan. Ba ni bakwai, wani example.
A'a, wannan ba wuta, wannan sauƙi ne, ba wuta ba ne, amma muna zuwa wurin ne.
A ka ni wuri na jiki na rawa, kai ka ce wuri za ka
Yanzu haka, yanzu haka kai ka saka maudu'i Qur'an wa sunna.
Eh, na ce maka kai yanzu ban son ka fita cikin
Wani sunna kai kake faɗi? Ba wani sunna, ba wani sunna daban ban da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuji, dan wawa shi ya zo ya ce wai ya yarda da maganar da muka rubuta gaskiya ne, manzo Allah ya bar Qur'an da sunna. Wannan dan wanga kuma da ya kira Daga Ghana. Tun bai kai inda za shi ba, ni ban san shi ba, amma na fahimci inda za shi. Kuma na kuma fahimce kuma position shi kan wannan magana. Bai faɗi karara ba, amma shi dan wannan yana kan akidan Shi'a. In ba haka ba ne, ce ba haka ba ne. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne?
Ba karya kai ba, gaskiya ne.
To tuna ni ya faɗi number one kenan. Ban taba magana da shi cikin rayuwa na ba, amma da ya kira farkon, na san ko da yake ya ce ya yarda an bar Qur'an da Sunna. Na kuma san da za shi she tafi wurin, na discover shi tun farko, na decoding shi. To yanzu ka ce muna kaman ka yadda manzo Allah ya ce ya bar Qur'an da Sunna. Masha Allah. Sai ka ce amma sunnan nan wurin iyalan manzo Allah za a je a koya. Sai na ce ka gwada mini examples ko da biyar ne, wani irin sunnoni ne za a tafi wurin iyalan shi kawai a samu a koya. Sai ka bani adadin kawai.
A kar ka quote na kawai.
To, yi haƙuri.
Ban ce kawai ba.
A ni na ce kawai, ni na kara cikin magana na, na ce ka bani biyar kawai.
Ni na ce wurin Aha, ni ban kara, na ce wurin iyalan Annabi za a koya.
To bani biyar, bani biyar da ya kamata koya wurin su, biyar kawai, mu tafiya ko masu.
To a taƙaice shine abin da manzon Allah ya ce a yi, abin da ya hana, abin da ya ga ana yi bai hana ba.
Ba ni biyar, ababen guda biyar da kai kake gan kaman wurin iyalan manzo Allah aka ce a tafi wurin a koya, ba ni biyar.
Ba wani biyar ba, duk wani sunna wurin iyalan Annabi za a
Ba ka ba mu haka ne, sai ka bani example guda biyar tun da ka yarda da haka, ba ni biyar.
Na'am. Baka biyar.
Ba ni biyar.
Ya Allah, ya Allah. Mr. Fuad kenan, misalin sallah.
Ai sa yanzu ga samu haƙuri, sallah wurin Ahlul Bait, gidan Ahlul Bait ya ke yin sallah.
Na'am. Wannan kuma sabon maudu'i kenan ka zo da
Ba sabon maudu'i ba ne, tun da ka ce wurin za su gwada min nan. Sai mu duba irin sallan da zaka bayarin nan. Sai mu compare da waɗanda ake yi kuma mu duba yanzu ga naka samo wancan, naka samo wannan. Shi ne ba ni ya suke yin sallah. La ilaha Dan wa kaka ce Kibla FM ba zuwa ga ya fawo.
Mr. Fuad.
Gwada mu na kace misali sallah.
Ba ina nan shirye, ban zo gaya ba.
Dan wa Malam Abdulaziz, Malam Abdulaziz, ka ce kaman sallah an ce a tafi wurin Ahlul Bait a koya sallan nan. Sai na ce maka yayan Ahlul Bait suka koyar da yin sallah. Wannan kuma magana ne.
Yanda manzo Allah ya sallah.
Gwada mu ya su suka koyar da sallan su. Kace an ce su koyar da mutanen da ake yin sallah. Ya suka koyar a yi sallan nan?
A to, in kana son ka gane yadda Ahlul Baiti suke sallah, eh, kana ji, kana ji.
Ya Allah, ina jin ka.
Kana ji, a kana ji.
Da wannan wa.
To wurin nan, wannan lokaci sai ka zo wurin malaman waɗanda suka yarda da Ahlul Baitin za su karanta maka, amma ni ji Ni ba na call in faɗi maka ya Ahlul Baiti suke sallah ba ne.
A'a, kai ba to kai baka da shi. To Kuji, wai shi bai kira zai amsa tambaya ba. To na rage maka, na ce bakwai. To yanzu na yi shi guda uku. Ba ni ba.
No.
Mu ajar batun sallah.
Don't change my words.
To danwa Batun sallan da kace baka yawa.
Don't change my words. Don't change my words.
To kawo wani abu daban kuma da zaka yi wannan kawai. Domin na so yi maka sassauci, kawo wanda zaka iya.
Ina zuwa.
A kace sallah dai baka yi wannan.
Ina zuwa. To
Kawo min a no.
Shi dai irin question da kike turo nan, irin question da kike turo, barin turo maka.
A'a, no. Amsa tambayan nan, kai kace sallah dai wannan ba za ka yi ba. To kai mu kawo wani abin da yake wannan dai ya kai fahimtanka. Kai ka ce kana yin abin kuma yanda ka yarda da abin kenan. To me yasa za ka samu problem da difficulties ka kawo koda ɗaya?
A'a, ban ce ban yi ba, ta faru wasu abin da ya zama kamar jayayya da ni da kai.
Na ji, na ji, ke da kawo.
Kar ka yi saka.
Ni na zo nan gane mu fasa bin nan. Farko na tambaye ka kana so mu yi wasan wuta, kace wuta ya zo kayya. To yanzu wutan ya zo, an zo kan a cikin bakwai ka ba mu biyar, ba ka kawo biyar ba, bakwai ba ka ba biyar ba ka kawo ba. Na ce ba mu uku. Yanzu ma na rage maka, kawo ɗaya wanda ka ce shi an je wurin nan za a koya, shi ka gwada yanda suka koyar.
Ka gane?
Kenan kai da kake bin abin nan ba ka koya abin ba kenan har yanzu?
Yanzu haka isa based on common sense na ni ma nake facing ka yanzu haka.
Ah no, ina ta maka kenan kai da kai yarda da abin nan ba ka koya yanda ake yi ba har yanzu. Me kake ji da kai ka ce kamar wurin ya kamata tafi?
Ah, Ni ina sallah kuma yanda ake sallah haka nake yi.
To gwada muna yanda.
Ba wai ban iya ba ne.
Ina so sallah da kake yin nan.
Ba wai ban iya ba ne.
Sallah da kake yin nan, ina so ka gwada kamar Ahlul Bait su suka koya maka yin sallah. Yasa gwada muna ya suka koya maka yin sallah.
A'a, ba nan ga ba na kira ne yanzu nuna Ahlul Bait yadda suka koya min. In ne wannan kuma kana so sai ka sa maudu'i wannan.
Ya zo gaya bai yawa dan wanga ba zai ya ba. Ba zai yi wannan wutan ba. Kuna ji ko kuna alkalai yo. Kuna alkalai, kun ga shi kuma ya zo ya kasa. Na farko bakwai bai ya bani bakwai nan. Biyar bai ya bani biyar. Na zo na sauke mishi na ce bani ƙwaya ɗaya kuma shi kasa. Ta yanzu duba inda ya kawo abin ya yi bayani kuma ya shige da ya shige ne, kagan dole ne mutum ka karɓi wannan abin. Amma bai yi bayani ba, ya kasa. Ai maka tambaya ɗaya ka kasa, biyu, uku ka. Ta yanzu kai kuma ka zo boldly ka ce shaida wannan wurin nan ne aka ce koya. To gwada muna ya aka koyar da kai wurin, sai ka kasa koda ɗaya koda abu. Wai sallah ya mishi katu ya yi girma ƙwarai. Wani sallah ya yi girma ƙwarai. Sai na ce zaɓe kowanne da ya mu tafi kuma shi kasa wannan kuma. Zabe kowanne da ya she kasa. Sai ya kasa cikin ɗayan nan bai zaɓe ɗaya ba. Gashi yanzu nan ana nan kuma ka sa mutane dariya nan fa. Ka sa mutane dariya nan. Ka gani? Shi yasa ina gayawa kamar Cable FM ba a zuwa gaya, ba a zuwa gaya. Wasu sai kuna gan kamar kai ka kira da nake cewa kamar wasan wutan, wayan wutan ya zo da ya yi wanga shi bai kira yi wasan wuta ba, amma wutan ya tashi ya san ya yi face wutan. Ku da ya tashi kun ga ya face wutan nan? Kun ga ya face wutan nan? Ga wani kira nan, salamu alaikum. Salamu alaikum. Da wani ya kira ya samu matsalar network. Ni na san akwai waɗanda za su yi su amsa wannan tambayar na sani bai yiwa babu. Amma yadda za su amsa shi nan shi zai gwada ko su amsa ko ba su amsa ba. To shi ka ce ba za ka yi ka amsa ba ko ɗaya. To kenan me ka zo ka yi? Kenan me za ka zo ka yi yanzu? Ya zo gaya, ya kira Kibla FM gaya, Kibla FM kuma ba a kira gaya. Ga wani kira shi kuma namban ina ne, mun doke shi kusan su uku, duka yana samun connecting issues. Shi yasa abin da ake cikin yanzu nan, oh, zan da drink na. Abin da ake ciki ne shine amsoshi ake buƙata fau. Amsoshi ake buƙata. Bari mu je wurin wani wannan. Salamu alaikum.
Mustapha, ni da shi na kira daga Ghana nan ya sala.
To,
Eh, sai na ga kamar
kana ji na?
Magana.
Dan
wani da ina magana ba ni kan layi.
In ka sa wani abin kunni ne cire, bai fitowa, ba mu jinka da kyau. Ina break kowane statement ka. In ka sa wani abin kunni ne don Allah ka cire. Hey, I don't know. Dan wasa ke kira. Salamu alaikum. Ya suna daga nake kira?
Mr. Board, kana magana da Bello Rabi'u, jihar Kebbi, Najeriya.
To bismillah on Cable FM, duniya na sauraron ka.
To masha Allah, barakallah. Mr. Fuad, yau maudu'in naka kana ganin kamar abin ga babban maudu'i na ka buɗe yau ha.
Ina da faɗi sosai, mai nauyi kuma.
Yana da faɗi saboda kaga yan Shi'a suna saurare, yan Kalakato suna saurare, Ahlus Sunna suna saurare, kuma yan ɗariƙa suna saurare, saboda ko ina ya tattara. Babu abin da za mu cewa sai da Ubangiji Allah ya saka mu alkhairi, saboda in ka kula yanzu an ga maulidi da aka riga aka buɗe shi dai hadisi da to guda biyu, taraktum, annabi ya ce taraktu fikum amrayni ma anta mastakna bihi kitabullahi wa sunnati. Sai wasu ka ce a'a, kitabullahi wa itrati. Eh, shi a suka ce Ahlul Bait an ka ce an ka bar mana da alqur'ani, wasu ka ce an bar mana qur'ani da manzon Allah, ko ba haka ba, da sunnan manzon Allah ya ce bar mana, ko ba haka ba, hadisi haka ya ce.
To in ka kula dangane da wanga issue, ai in ka kula shi wanga bawan Allah da to yana wata magana ta cewa inda ka ce baka hadisi guda wanda Ahlul Bait suka koya yadda aka sallah, ya baka hadisi yadda Ahlul Bait suka koya yadda aka sallah, duk hadisan da sun ka fito na
Oh no, abin ya drop. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? A dibiya shi, a dibiya shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya sunanka?
Mustapha Ubaidillah Buzu ne daga nan jihar Katsina, Najeriya.
To Malam Buzu, bismillah.
To fata alkhairi gare ka da wannan shafi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Muna godiya. Na'am.
Kuma na ji tattara da kai da wannan bawa Allah, shi ma na saka mai da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Wato ko Mustapha Fuad, da mun so yi kan ma'adalci a rayuwa. Mu ɗauki matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matsayin shi na wanda Allah ya aiko ga dukkan al'umma. To bai kamata mu taskace addini a ce wai mu karɓa addini ta zama taskace, ma'ana a takure a iya ahalin shi ba.
Wani ya za knocking ka danwa. Salamu alaikum. Wanda ya buge shi ayi magana fa. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Sunana Abdul Samad, na kira daga France.
To Malam Abdul Samad, barka da warhaka, bismillah on Qibla FM.
Barka ka dai. Farko dai ina maka barka da yini. Allah kiyaye ka.
Amin ya Allah.
Allah kiyaye ka. Almuhim, Allah kuma ya jikan muna Dr. Tauhid.
Amin, amin, amin.
Allah sa mu duka mu gamu Darus Salam.
Amin ya Allah.
Almuhim, na zo dai in tabbatar da maganan ka ne, Mustapha. Mu zan mu tabbatar ne.
Ba ka zo ka ja da shi ba.
A na zo in tabbatar ne don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da kan ya yi wasici, ya ce taraktum fi amraini ma in tamassaktum bihi lan tadillu badi abada, kitabullahi wa sunnati. Allahu akbar. Don shi abin da mun tabbatar ya bar muna, abin da ya bar muna kitabullah shine Alquran da sunnan shi. Don shi mun tabbatar. Don shi ba wani jajaye.
Shi dan shi bai so ya ja da maganar manzo Allah ba, wai ya yarda da maganar da. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
To masha Allah, ya To Malam Yahya, welcome back.
Yahya ne daga Ghana. Magana ban samun.
Yanzu ya fito ya yi better.
Da zuni na kira nake magana.
To Malam Yahya, muna jin ka, nani position ka?
Farko ne maganar da duka baka ji ba, ba ni kan layi. Na farko ina maka godiya, Allah ya taimake ka ya kara ƙarfafa ka kan alheri da ni da ya.
Amin, amin.
Na biyu, dangane da wanga maudu da kake, maudu ne mai matuƙar muhimmanci sosai wanda da jama'an mu za su ba da hankali a kai, wallahi Malam Fuad, za a magance matsaloli da yawa kuma za a zauna lafiya. Annabi bai bar duniya ba sai da ya bar muna Alkur'ani da sunnansa. Wannan Qur'ani, wannan sunnan, hadisansa da tarbiyyar shi ma musamman gaba dai ka ce sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Bai yiwuwa mu riƙe Qur'ani ba da sunna ba, kamar yanda ba zai yiwu ba mu riƙe Annabi kadai ba da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da zo nake magana nake cewa Ahlul Bait, iyalan gidan manzon Allah, girmama su za mu yi, ba a ce mu bautata musu ba, kuma ba a ce sai in mun bi su su kadai ne za su iya su karantar da mu addinin musulunci.
Oh no, when you knock that one go off the line kuma again. Yana so ya make great point. Amma ina, ya samu matsala. Ya samu matsala. Salamu alaikum. Shi kuma wannan shuru. Wanda ya buge shi, shi kuma shuru. Suna bugin junansu, kiran na bugin junansu. To wasu wuraren suna samun problem na network, wasu wuraren kuma mai shi kila ya sa wani abu cikin wayan shi da ke cause mishi irin wannan abin. Ya kamata mutum ka duba. Ya kamata mutum ka duba. Yanzu shi dan wannan da ya kira dazu ya je nemo wani magana kuma isa ki kira, amma na mun san da za mu yi. Salamu alaikum, ya suna, daga naki kira?
Mr. Fuad, mutumin ka ne ya komo.
Wa ne ke line?
Yawwa.
Baka faɗi sunanka dai a ji, domin haka yawo da magana.
Sunana Abdulaziz.
A ka sake dawo, kada ka ce
wanda ya kira ka daga ƙasar Ghana.
To kai na tambaye ka, na ce maka daga Ejura, na ce maka in ba ka zo da amsoshin ba, kari bari mu doki wasu. Na ce ka kawo aba sunnonin manzo Allah guda biyar wanda kai ka koya shi gidan Ahlul Bait, shi ka gwada muna yanda ake yi wannan abin. Shi mu duba ko dai exclusive ne gidan Ahlul Bait ne ko dai ba haka ba ne. Shi ka kasa ka kawo bakwai, biyar, shi na ce ka kawo ɗaya batun sallah, shi kuma ka ce a inda haka na kawo wani malami ba kai ba. To kai wanne ne cikin zan baka another chance, cikin bakwai na zabi ɗaya.
Yanzu haka ba cewa da na yi, amma me wurin Ahlul Bait za a koyi sunnan Annabi, kana da ja akan wannan ne?
Dan wa again zan baka one more chance, cikin guda guda bakwai nan ciro abu ɗayan da ka je cikin sunnonin manzan Allah da ka koya wurin Ahlul Bait wanda yake exclusive, ba shi koyi na wurin ka koya. Ɗaya shi ka gwada muna, shi ka ce sallah, shi na ce to ka yi muna bayani ya Ahlul Bait suka koya maka yin sallah, shi ka kasa. To shi na ce mu fidda batun sallar na yanzu tunda baka yi wannan ba, kawo wani daban kuma shi ka yi wannan, ka tabbatar abin na wani akwai wannan exclusive abin da yake ka karbo ka samo shi kana ibada da shi ta wannan wuri. Ɗaya.
Misalin cikin sallah.
A sallah dai ka ce wannan baka iya wayi.
A ban ce ban iya, in kana son sake kuma na sake. Da azumi.
A so zo kan sallan nan. Ban son ka zo domin na san da kake son ka yi wani sauri sauri ka gudu cikin wannan abin nan. Kaka zo ka ce min kaman yan a shiya suna sallah kan dusi, wanga su ba su sallah kan dusi, ko kwa wasu na kama hannunsu, wasu suna sake hannu. Ba shi ba ne. Ba shi ba.
Ashe kai ma ka san wani.
Shi yasa na ce na san inda zaka bi ka yi gudu. An na ce maka ni nan Cable FM duk ramin da zaka zo ka buɗe ka yi kamar zaka gudu, na lillike wurin duka. Shi yasa yanzu ina son ka zo kan rakoyin sallan nan, abin da ake karantawa suratul Fatiha da ayoyi, ka nuna kama akwai bambanci wani abu da yake ka samo exclusive da ba shi na sauran koyi na cikin musulunci. Bismillah. Ba ka gudu wannan.
Ya Allah, suna nan da yawa.
A kan sallar da sai suna ga maka misalai nan, ciro cikin su da ya ka bayar. Allahu akbar.
Ina zuwa, bari baka in ka shiga a gidan Shi'a. Eh?
Na ce sallah, batun rakoyi, batun rakoyi.
ana sallah, misalin Abinda in ka shigo gidan sunna suke karanta shi a ɓoye, in ka shiga gidan Shi'a ana karanta shi a bayyane ne.
A yanzu ba, yanzu rakoyi, yanda ake rakoyin da kuma abin da ake karantawa, suratul Fatiha da aya, haka duniyar musulmai duka suke yi. She kaka ce kaman wani abu ne exclusive. She na ce kafin ka yadda mu yadda da wannan, ban so wani abu kamar misali wasu na sake hannu, wasu na kama hannu, wasu na wato karanta abu loud, wasu na yin shabuhi. A'a, rakoyin nan da abin da ake karanta wannan, gwada mini kaman ka je gidan Shi'a she ka koya abin nan, rakoyin nan daban ne.
In dai abin da kake tambayan gane, ba wani bambanci shi dai.
To yanzu kamar shi bi ma'ana yanzu ga sallan nan ba ka je ka koya shi wani rubawo. To yanzu ga samu haƙuri na zo da kai baya kuma yanzu ya yadda kamar sallan nan dai rakoyin shi nan duka ya yayi kafin ya shiga Shi'a. To yanzu inda haka nan ne, sallan rakoyin da kake yin nan, sallan rakoyin da kake yin nan, ina ka samo abin nan kafin ka shigo shiyan nan?
Da muke magana, ni ban ce ma kaman wurin iyalan Annabi kawai ba.
A'a, yanzu ba, yanzu na gama da wannan ɓangare. Na ce yanzu kafin ka shiga Shiya, ka yi sallan raka, ka san ana karanta suratul Fatiha da kuma aya. To wannan kuma ka yadda kuma kaman ba ka same shi da ka shiga Shiya ba, kana riƙe da shi kafin ka shiga shiyan nan. Bi ma'ana ka koya sallah kafin ka shiga Shiya. To yanzu ina ka koya wannan sallan nan?
Ina na koyi wannan sallah?
Eh.
A hadisan manzan Allah.
A yanzu hadisan manzo Allah nan, gwada muna wannan hadisin na shaka tabbatar muna kuma kaman gidan Ahlul Bait ka samo shi. Ba wani sahabi ya ce ya ga manzo Allah yayi ba, domin ka ce she an zo gidan Ahlul Bait. Shi yasa in ka kawo hadisan nan, ka kawo hadisin sallan nan, waye ya rawaito wannan, she mu duba mai shin kuma ya ce maka ya je ya koye shi gidan Ahlul Bait ne ko da ya koye shi ne wurin manzo Allah ne direct. Kawo.
To kana ji, kai ne ba ka fahimce ni ba, ba ka fahimce mu ma gaba da yawa.
A'a, kan mu gudu kan maganar nau. Yanzu ya yarda kaman sallan ya koya kuma yana yin yari yau har gobe, kuma ya yarda kaman cikin hadisan ya samu ilimin ya koya mishi irin sallan nan. To yanzu shi na ce wani sahabi ne ya rawaito wannan hadisai na sallan nan. She mu duba sahabin nan ya ce maka kamar ya je gidan Ahlul Baiti ne ya karbo, ko dai a ya shaida manzo Allah haka ya yi shi ya rawaito. Kawo.
Shi ne nike gaya maka. Kana ji?
Ba ni kawai, wani sahabi ne, ba ni mu tafi.
Duk a yanzu haka kace ni wani sahabi ne, haba ina tafiya ne nace bari in kira. Kaga ba sai dai nake na buɗe bisa kai makanka adalci. Ina zuwa, kana sallah, ina zuwa, ina zuwa.
Ba sama sama kuri, sama kuri, sama kuri.
bari maka tambaya,
Dan wa yanzu yana tafiya hanya no, shi yasa ba shi cikin concentration. Shi yasa farko ya kira na mishi tambaya, bai ka hujja ba. Yanzu ya zo kuma ya yadda kaman sallan da yake yin ya koya sallan ya yi kafin ya shiga cikin Shi'a, ya yadda kaman komi game da addini shi ka zo Ahlul Bait. Ya yin sallan nan kuma rakoyin nan kuma da yake yin bai sake su ba. She na tambaye shi ina ya samu ilimin yin haka, wai daga hadisai. To yanzu she na tambaye shi wani sahabi ne ya rawaito wannan hadisin sallan nan. Ya so mu bi sahabin mu duba ya ce kamar ya je gidan Ahlul Bait ya karbo, ko dai sahabin ya ce ya shaida annabi ya yi ne ga yanda ya yi, shi yake fadiwa direct. Shi ne magana yake. Dan wannan ba zai amsa ba. Ba mu amsa.
Ka ina zuwa, kai wurin wani sahabi ka koyi sallah?
Mun yafe mishi. Ba zai ya bawo. Kun gan danwa, ina baka shawara, tun da ka ce kana tafiya ne, kaka je ka faɗi hanya. Kaka je ka faɗi hanya. Domin kai yanzu na kaga yanzu ga ya nuna karara kaman magana da ka ce kaman she wurin Ahlul Bait za a je a koyan nan, kagan baka ka support wannan magana. Ka rikice ni completely. Kibla FM kake magana nan, ka rikice ni completely. She ka dawo ka yarda kaman hadisai ka koya da shi. To yanzu she na ce maka sahabin nan da ya rawaito wannan hadisan sallan nan da suka rawaito, do sahaban suna nan, she ka kawo muna cikin su ɗaya wanda ya ce maka kaman shi kafin ya rawaito ya je gidan Ahlul Baiti ne karbo yake rawaito ga, ko dai a sahabin ya ce maka ya ga manzo Allah na yi ga yanda yake yi, ga yanda yake yi, wanne ne? Sai ka kawo sunan wannan sahabin nan kawai.
Ji cewa ya ga manzan Allah.
Ya ga manzo Allah, bai ce maka ya je gidan Ahlul Bait ya je gani ba, suka ga mishi haka ba.
Na'am.
To kaga nan, ashe nan kaga magana ya kare kenan. Allahu Akbar. Yanzu ya yadda, ku ji o, yanzu ya yadda kaman sahabin nan da suka rawaito batun sallan nan ba su ce kuma bai ce ya je gidan Ahlul Bait ya je koya ba, wai ya ce ya gan manzon Allah ne yake aka yake yi shaka rawaito. Kenan nan kai kana amfani da wani abin da yake ya fito wurin wani sahabin, sahabin kuma bai ce maka ya je gidan Ahlul Bait ya koyo ba, ya ga manzo Allah ne direct yayi aka rawaito. Ashe she kuma kana aiki da shi har yau har gobe. She ana wannan shiri kuma she ka kila Kibla FM kana ja kamar she an jan gidan Ahlul Bait ake koya addini. Kaga nan kai tuntube fa o. To ka gani yanzu. Aha. Aha. To shi za ka yanzu ka sako kan wancan fahimta kenan na alhamdulillah. Yanzu ka sako kenan o. Shi ya yarda kaman kana ko koya addinin musulunci ba she ka je wurin Ahlul Baiti ba.
Sahabi na ya shaida manzo Allah ya abu, a rawaito, kai aiki da shi. Ya yarda da wannan yanzu. To yanzu next time kar ya zo ya ce kuma kaman ya ce manzo Allah ya ce ya bar Alkur'ani da iyalin gidan shi. In ka faɗi wannan abin to wannan tambayoyin duka ya kamata ka amsa. Inda ka faɗa wannan, shi yasa ne ina baka shawara, nasiha ne, kaka zo.
In ba haka ba, ai manzon Allah ya ce inni qad taraktu fikum ma in akhastu bihi lan tudillu min ba'di kitaballahi wa itrati ahla baiti.
Duba, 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 ai wannan maganan ga duka zaka koma ba ka yadda dai kaman kana karɓan karatu wurin wasu sahabbai da suka shaida manzo Allah ya yi shi direct, ba da she sun je gidan Ahlul Bait sun je sun karbo wannan bayani ba. Sai na ce maka karɓan wannan abin nan ya nuna maka kaman ashe sunnan manzo Allah ake bi, ba ce wai kaman ka getare kowa ka je gidan Ahlul Bait ba kenan. Shi da maganan na yi. Eh?
Mr. Fuad, in ne maganar da sahabin nan ya faɗi bai saba da abin da Ahlul Bait suka faɗi ba, fa nahnu alhamdulillah muna karɓa.
To yanzu dan wa Malam Abdulaziz.
Amma in abin da sahabin nan ya faɗi ya saba da abin da Ahlul Bait ya faɗi, muna ajiye musu abin shi ne.
To yanzu Malam Abdulaziz, yanzu dai Yanzu dai kaga adalci muke so muna ma junanmu, kuma gaskiya ina so yanda kake da civil wurin tattaunawa.
Na Mr. Fuad.
Kaga abin da ke cikin ne a addinin mu nan, dukkan mu har yau har gobe ana cikin koya ne. Ba wanda zai zo ya ce maka wai shi ya san duka, ba shi ba ne. Ka gani?
Haka ne. Wanda ya ce ya san duka ba bai sani ba kenan.
Bai sani ba kenan, domin addini ne da yake aka kawo maka ma wato hadisan manzo Allah kawai ma ka zaka zuba maka ma. Kai ka kidayu ka karanta.
Ba wasa Haka ne.
Ka gani? Ba wasa ba ne. Shi yasa ina encourage kaman mu ci gaba cikin dialogue, kuma dialogue nan duka muna yin shi a matsayin mu, mu duka musulmai ne, muna so mu fahimci gaskiya.
Haka ne.
Wasu tambayoyin nan suna zuwa kaga, amma da aim kuma da objective nan shine mu fahimci junanmu. Kaga inda muka fahimci juna sai mu aje shi on the side, inda aka disagree kuma sha ci gaba da research. Ka gane inda abin yake, domin research ke nuna ma mutum more and more and more abin da baka sani ba. Amma dai magana cewa Qur'an da sunnan nan, mun yadda kaman wannan sunnan nan yana fitowa a kafan kowane sahabin da yake ya shaida sunnan manzon Allah. Ba shi dai sahabin nan ya je gidan Ahlul Bait ya ja kawo ba. Ni da ka mun agree kan wannan.
Eh, haka ne.
To alhamdulillah rabbil alamin, mun gode maka da kira. Mun gode da kira. Yasa dan wa daga Ghana da ya kira, kun gande yadda aka gama. Ya dai fahimci abin nan da yake, ya buɗe kwakwalwan shi, ya gane inda ake tafiya da kuma abin da yake ana kallo. Ya gane wannan. Domin mutum in ka duba sallah, in ka ce duka an ce she ka je wurin Ahlul Bait, to yanzu in aka fara maka tambaya rakoyin sallan da kake yi, ina ka samo rakoyin? Ka gan ka je ka kira sunan wani sahabi. To wannan sahabin nan in aka bi maganan shi, ba ka samu inda ya ce ya je gidan Ahlul Bait aka koya mishi. Za ka samu sahabin ya ce maka ya shaida Rasulullah ga yanda ya yi, ga yanda ya yi. Sha samu wani sahabi kuma shi ma ya shaida ga yanda Rasulullah ya yi. To she kasance dan yana amfani da wannan ababen shaidan da sahaban suka yi. Ashe kenan kana amfani da su ne da a matsayin sun zama sunnar Manzon Allah wurinka ne. To in ka zo ka ce kuma kaman manzon Allah ya ce ya bar Qur'ani da ahalin shi kawai su za bi, nan ganga sahaban da ka yarda da maganarsu da aka rawaito yake amfana da al'umman nan kana yi, amma su kuma ba Ahlul Bait ne suka ba su stamp kamar su je su ce kaza ba, su sun shaida ne direct wurin Rasulullah. Ashe nan maganan nan ya samu wato issue ba defend irin wannan magana ko wuya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai dan wa, bismillah.
Ubaidillah Buzu ne ya dawo. Ɗazu na kira namban da ba shi kasa ba ko.
To bismillah, muna Ba komai, ba komai, yi magana.
Ai haƙuri da Allah. Yawa, Mr. Fuad, shi gaskiya guda ɗaya ne. Kuma duk wanda yake shi ba abin da zai saka sai faɗa, sai bata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani wasu mutane ba ne daban fa. Shi fa na kowa ne fa.
Na'am.
Shi yasa da ya ce a karɓa addini, addini wurin sahabbai za a karɓe shi. Sahabban nan sun haɗa da ahlul baiti gidan shi wa'anda ya rayu da su.
Akwai su.
Wanda mu aka ce wurin mu ahlul baiti ya ƙunshi Sayyidina Ali, iyalin gidan shi, da ala Hamza da Hamza da Aqil da Ja'far, su ne ahlul baiti. Wa'anda suke tare da Annabi a wannan zamanin suka yi imani da shi cikin ƴaƴan wanda ake kira ahlul baiti, sunan su sahabbai. Kaga kenan da su da wa'anda suke ba ahlul baiti ba duka za a karɓa addini a wurin su, saboda su suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ga ya aikata, kuma suka taskace mawa abin da ya aikata. Kaga ɗauki addini a ce na ƴan gida ne kaɗai, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ya aiko shi ga ƴan gidan shi kaɗai ba. Kaga kenan dole.
An knocking shi off kuma dan wa. Wa ke kira daga na ke kira? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kana magana da Yusuf daga Kano.
To Malam Yusuf, bismillah, kana kai sai on Qibla FM. Duniya na sauraron ka.
Okay. Kana magana da Yusuf daga Kano da local government ke Mazugal.
Masha Allah, bismillah Malam Yusuf.
Ok, muna jin daɗin wai ai tattaunawa da na zo na riska yanzu, na zo na riska, wallahi ban san akan abin da ake tattaunawa ba ne.
Muna kan Qur'an da Sunna ne ko dai Qur'ani da Ahlul Bait?
A kai Qur'ani da Ahlul Baiti.
Shine ko?
Gaskiya ne, Mr. Fuad.
To yanzu kenan addini baka koyan shi wurin kowa shi girin wurin iyalan manzo Allah?
Dole in Allah ya yarda, ai su ne zaman su aka ce kitabun lahi wa ikira fi Ahlul Baiti.
To addinin da kake yi yanzu duka ka koyi dukan shi wurin iyalan manzo Allah ne, ko dai akwai wasu da ka koye shi wani wuri?
Eh to ai su kansu su ne ibadan ma, tunda su aka ce kitabun lahi.
Tambaya nake yi maka dan wani kai yanzu.
Kitabun lahi, a'a, kitabun lahi wa ikirati fa aka ce.
Na ji ka dan wana, na ji. Shi yanzu kai dai na fahimce ka, kai dai kana tafiya da fahimtar Shi'a kenan, ko ba haka ba?
A'a, ni ba mazhabin Shi'a nake ba.
Kai wani
Ni ai bana cikin wannan. Ina mazhabin Fadimiya kurin.
To dan wa yanzu mu tafi. Ka ce wai za an ce ka kana koya addinin ka duka wurin Ahlul Baiti ne, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, Mr. Fuad.
To kana sallah ko baka sallah, kana yi?
Insha Allah.
Raka nawa kake yi? Mu zo sallar Maghrib. Maghrib raka nawa ne?
Uku.
Uku ne. To Kawo mini hadisin raka uku nan, ka kai ni ka tabbatar ka samo shi wurin Ahlul Baiti ne, ba wani wuri daban ba.
Uku ne. To in ka zo yin tayya zaka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
A'a, na tambaye ka rakoyi nawa ne, kace rakoyi uku. Yanzu rakoyi uku nan ina son ka kai ni cikin wani wuri inda Ahlul Bait suka ce ka yi shi raka uku. Kaka kira min suna wani sahabi, ka kai ni wurin nan.
To ai in ka zo tayya zaka ce in ka gama tayya, ka gama tayya mutum.
Dawa ba ya yi la ilaha. Ba ni ba maka tambayar tayya ba fa, rakoyi na tambaye ka.
To ai ke Mr. Fuad.
Rakoyi A ni ban yi batun tayya ba, batun rakoyi na tambaye ka.
abin yake ba mu. Ai babu a raka'o'i.
Shi yasa yanzu ga ba bi ma'ana kai rakoyin da kake yin nan baka samo su na Ahlul Baiti ba.
Eh to amma ai kakansu shi ya rawaita
mana. Yanzu bari kawo ka kasa tayyan da kake yin nan, ina hadisin da ka samo shi na Ahlul Bait da suka ce ka karanta tayya?
A'a, in kai sallah.
A ni ban ce ba yi ba, ban ce ba yi ba. Ana yi, muna yi.
Kuma wannan ma sunna ce mai ƙarfi.
Na ji duka muna yi, amma ina son kai ka kamuna. Ya gudu. Ya sana. Ya gudu, wallahi ya gudu. Kun ga dan washi ya kira ne zo dandana ne duba ko ya yanda abin yake. Ba gan bayan ma suna dariya ba. Wato ya zo ya dandana ne duba ko abin nan ya yake. Wutan nan fa tambayoyi ne muke yi domin amsoshin suna fitowa. To ka gan shi nan bai da amsan nan. To wanga amsoshin nan su za su bari at the end of wannan an tambayoyi masu critical akan ga sha fahimci abin nan at the end. Amma ba irin wanga tambayoyin ga dukan nan, abin an faɗi sha bar shi haka nan, sha bar shi haka nan. Ya kamata ana wa'anga tambayoyin sai ana shiga da maganan suna tafiya, suna tafiya yanda ya kamata kenan. Shi yasa dan wannan shi sallan da yake yin duka bai gwada inda yake zai tabbatar ya koya duka wurin Ahlul Bait, ba zai yi wannan ba.
Domin yanzu ga in ka bi sallah da abin da ake yi step by step, in ka fara tambaya, ka zo ka gan kaman wasu traditions na hadisa an rawaito su wurin wa? Sahabbai. Wasu sahabban kuma ba sahabban da yake suna cikin gidan Ahlul Baiti ba ne, amma ana amfani da hadisansu, ana amfani da hadisansu. Don kana amfani da wannan hadisan wannan sahabban nan, sai ka kuma ka ce kamar manzo Allah ya bar Qur'an da yan gidan, iyalan gidan shi kawai, wurin su kawai za a koyi addini. Me ya kawo ka karɓi sauran wato sunnonin manzo Allah da aka samo su bakin sahabbai daban-daban nan? Wurin kawai ya kamata ka samo wannan amsa, sannan ka tafi gaba. In baka da wannan amsan ga, gaskiya ka zauna ka yi nazari da kyau. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam, Dr. Fuad.
Barka. Muryan Baba Gana ne.
Barkanka. Yes, Baba Gana ne, Doctor.
Masha Allah, ya kake, ya iyali?
Alhamdulillah, Doctor. Ya ƙoƙari, Doctor?
Alhamdulillah, alhamdulillah. To muna jin ka, Baba Gana.
A gaida mun Donald Trump.
Eh, shi dai yanzu ya fushi, bai amsa gaisuwa. Ya baban ya yi fushi sosai. Bai amsa gaisuwa. Bai amsa ba. Ya Allah. Ya salam. Ai. Na'am, ya zuba.
To ba?
Eh, ina ji.
Yes.
Bismillah.
Yawwa, kaga shi maganan ma wai ka hada abin nan sunna da Ahlul Bait bai taso ba ma. Bayan da za a yi a ce wai hadisai yanzu sun ce wai gaba ɗaya wai sai a gidan Ahlul Bait za mu samu mu yi ibada. To ai ibada ma ba zai yiwu ba. Don most of the abubuwan da muke yi na ibada ya zo ne daga wajen sahabbai through hadisai, sunnan Annabi.
Exactly.
Kaga first sahabin da muka sani shine Sayyidina Abubakar Sadiq. Second kuma Sayyidina Umar. To, apart from this ga su Abu Huraira da su waye waye, wayannan duka ba 'yan Ahlul Bait ba ne. Inda a ce wai kawai Ahlul Bait ne kawai, sai mun ji abin da Ahlul Bait suka faɗa ne kawai za mu yi ibada da shi.
Da
ibada mu ba zai yi ba.
Exactly. Oh, wani ya zo ya buge Baba Gana, wanda ya buge shi, shi kuma an buge shi. Wato mun doki kira guda biyar, mun doki guda biyar kuma sannan mu kulle phone lines nan. Kaga wani na nan ya kira bai ya amsa question ba, amma maybe wani kuma na nan kuma zai ji daga baya yana da amsoshin. In yana da shi, to Qibla FM ƙofar mu na na buɗe, mishi ya zo a mishi tambayoyin nan, mu ji abin da zai fada. Ga wani kira nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya taimaki Mustapha.
Amin ya Allah. Dan uwa, ya sunanka?
Barka, suna na Kabiru Sunusi Hassan, ina kiranka daga nan Kano State, Nigeria.
Malam Sanusi, Allah kiyaye ka, muna jin ka, bismillah.
Ni kira na in ƙara shi maka albarka saboda wancan ɗan rainin hankalin da ya zo ka bubbuge shi, ya ji bulala shi ne ya gudu.
Ya gudu, ya gudu, gudu ya gudu, gudu
ya gudu. Yi wannan abin shi da yasa na ce zan kira ka in ce ma Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin ya Allah, mun gode.
Allah ya saka maka da Fatan alkhairi zan maka Mustapha.
alkhairi. Amin, amin, amin.
Ana tare.
Mun gode, mun gode, masha Allah, Sheikh. Mun gode ma bawan Allah daga Kano. Mun gode ma wannan bawan Allah nan. Sauran kira guda huɗu. Sauran guda huɗu. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Alaikum salam. Sunana Jafar Kintore, ina kira daga kasan Ghana, Bawku.
Bawku, bismillah Malam Jafar, muna jin ka kai tsaye on Qibla FM.
Sai Mustapha, tambaya na ne ba.
Na'am.
Annabin da ya ce ya bar muna Qur'an da Ahlul Bait na, annabi ya faɗi haka ko bai faɗi ba?
Kana tambaya ne ko kana tambaya wasu?
A ni ina tambayan ka ne.
A akwai wannan magana, akwai shi, akwai wannan.
Ka tabbatar da wannan ko?
Na taba ji kuma wannan versions guda biyun duka ne.
To, ai tunda dai annabi ya faɗi haka dai, sai dai abin Qur'ani nan ne da sunna ne ai.
To yanzu bari in kawo ka fahimci kai ya ka yanzu ba kai malam daga Bawku, ya ka fahimci wannan maganan nan da ya ce Ahlul Baitin na, Ahlul Baitin nan, ya ka fahimci shi?
Tunda dai annabi Ahlul Bait yan gidan Annabi.
Eh, na ta yayi ka fahimce wannan hadisi. Ya ce ka je ka koya addini duka wurin su kenan, kaka karɓi bayan Qur'ani, kaka karɓi kowane sunna she gidan iyalin shi kawai. Haka ka fahimce shi?
Amma to Ahlul Bait na kuma zaka bi Ahlul Bait ko ba abun
Na tambaye ka kai yanda ya ka fahimce, aka ka fahimce shi.
Na ce ba Ahlul Bait nan dai zaka bi shi, ba abun da zai rage masu addini dai ka bi Ahlul Bait.
Ba ka amsa tambaya. Na ce ka yadda kamar manan shi nan shine ya ce addini duka ka koya shi wurin su kade, banda Qur'ani shi su kade, haka ka fahimce shi? Eh ko a'a? Amsa mana.
Eh, Mr. Fuad.
Amsa tambayan da na yi maka. Na ce kai ka fahimce shi kaman da ya ce maka aka ce Ahlul Bait na, ka fahimce kaman shi ya ce addini duka ka koya banda Qur'ani, ka koya duka wurin Ahlul Bait ne shi kare, aka ka fahimce?
Annabi bai ce kamar a koyi komai duka Ahlul Bait ba, amma dai annabin da ya ce ya bar mana Ahlul Bait na, ya san kamar komai duka na Ahlul Bait ne.
To a'a, yanzu kai da ji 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 ji, kai ka ce manzo Allah bai ce ka koyi addinin ka duka wurin Ahlul Bait ba, amma she ka kuma sake kuma ka ce amma manzo Allah kuma ya ce komai duka na wurin Ahlul Bait. Ina za ka sai yanzu? Yi magana mana.
Annabi bai ce a koyi, ni ban san wurin da annabi ya faɗi kamar ka koyi ko wurin Ahlul Bait na ba, ni ban ga wannan wuri ba, ko akwai su cikin hadisi.
To bi ma'ana kai fahimtar da kai ma bin nan, ka fahimce kamar ana karɓan sunnan manzo Allah wurin kowane sahabin da yake ya shaida, ba shi wurin Ahlul Bait kadi ba.
Eh, a sahabin da kansu ma sun ka nuna Ahlul Bait ne ai.
To yanzu ga sallar, kana sallah raka huɗu a sallan isha'i, ina so ka ga mini magrib kuma uku. Gwada mini inda ka samo wannan abin daga wurin Ahlul Bait kake yi.
Do sahabbai sun waito, amma sahabban duk wuri Ahlul Bait ne suka samu ai.
Na ji, kai da ka kawo mini sahabin da ya ce kamar sallah magrib raka uku nan ya je gidan Ahlul Bait ne aka gwada mishi. Bai ba wai ya ga manzo Allah ba ne.
Su ne ya fawa da su ne aka samo su Ahlul Bait ke
da. Na ji, na ce kamar samu haƙuri mana. Na ce ka kawo mini sunan sahabin da ya ce maka ya kawo batun sallah wato raka uku magrib. Shi ya ce kaman ya je gidan Ahlul Bait ne suka gaya mishi, amma ba wai ya ga manzo Allah ba ne yayi. Ka mini sahabi ɗaya.
Yanzu muka fara sahabin da suka ce kamar sahabin da suka faɗi kuna sallah nan, su sun faɗi kamar ba Ahlul Bait suka
Na ce maka sama kuri, kai ka ce ka fahimce wannan abin haka ne, shi yasa ka kawo ɗaya one more time. Sahabin da yake da ya zo rawaitan, ko cikin Abu Huraira ne, ko Anas ne, ko Umar ne, ko Abubakar ne, ko wato Ali ne, ko wato gasunan da Bilal ne, wanda ya ce maka kaman ya kawo abin na ma bai ce maka kaman ya shaida manzo Allah yi ba, shi ya ce ya je gida ne secret Ahlul Bait ne je kawo. In ba ka da shi ba ka da shi. Bai da amsa fawo. Wannan ba abin da zaka ka amsa ba ne. Shi yasa dan wa daga Bako ba ka ka amsa wannan abin nan. Kun ga nan in ka duba wannan critical hadisan nan da aka rawaito ne, su ba su ce maka kamar sun je gidan Ahlul Bait ba ne. Sun ce maka shi ka ji sahabi ya ce rana kaza ya gan annabi ya yi kaza kaza, shaka rawaito. Shi na testify maka kamar ya gan annabi, in ji sahabin. Rana kaza ya gan annabi. She kai kuma kana gan kaman wato ya kamata a tafi wurin Ahlul Bait direct, amma ga sahabin na gaya maka ya gan annabi ya shaida yanda annabi ke yi, yanda annabi ke yi ya shaida. She ka kuma ka zo ka ce kaman duka ya kamata je wurin Ahlul Bait, amma ga sabon da suka kawo nan kana amfani da su, su kuma sun ce maka ba su te wurin Ahlul Bait ba, sun ga manzo Allah ne yana yi. Kaga kana da matsala ka defend kanka nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam, ma Fuad.
Ina gajiya dan waya, sunanka daga nake kira?
Sunana Rabiulu daga Jidda, Saudi Arabia.
To dan waya daga Saudi, Malam Rabiu, bismillah.
Kawai ni fatan alkhairi ne kawai, muna sauraron ka kuma muna jin daɗin yadda kake gabatar da shirinka. Wallahi daga farko har ƙarshe, duk lokacin da kake gabatar da shiri ina sauraro daga farko har ƙarshe, kuma ina karuwa Ba ma ni kaɗai ba, mutane da yawa wanda nake tare da su gaba ɗaya muna sauraron shirye-shiryenka, kuma gaba ɗaya suna maka fatan alkhairi. Duk da wayansu ba sa samun dama su kira, saboda in suna kira ba a samun, an yi busy da yawa. So ana nan ana ta yi maka fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya ci gaba da ƙarfafa maka gwiwa, ka ci gaba da yanda ka ɗauko gaskiya, ka riƙe gaskiya, babu ruwanka da wani ƙungiya ko wani wannan, kai gaskiya ka riƙe ɗin nan, yanda ka riƙe gaskiya Allah ya shige maka gaba, Allah ya rufa maka asiri da lafiya. Muna jin daɗi da muna jin sunnan manzon Allah, muna ba wani wannan, kuma muna jin daɗi yanda kake gabatar da shirye-shiryenka, ba kwana ba kwana kwana, kawai kawai kawai. Aiwa, Allah ya ci gaba da rufa maka asiri kuma ya ji kan iyayen da mu baki.
Masha Allah.
Na gode.
Amin ya Allah. Mun gode ƙwarai, dan uwanmu daga Jadda ya kira. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ya yi addu'o'i masu tsada, shi kuma Ubangiji ya mishi haka nan. Ubangiji ya mishi haka nan. Amin. Kun ga waɗanga tambayoyin ana yin su domin su fito da amsoshin nan critically. Ba so ta yanzu kaga kenan abin an ce ka karɓi sunnan manzan Allah. Kenan in sunnan nan da ka ga aka rawaito, in Abubakar ya rawaito aka ce shi ya shaida, a yi aiki da shi. In Umar ne, an yi aiki da shi. In Osman ne, an yi aiki da shi. In Ali ne, an yi aiki da shi. Kaga sunnonin kenan aka gather nan. Ashe ma'anan sunnan nan kenan. In Abu Huraira ne, Anas ne, wato gashi nan sahabban manzon Allah da yake sun shaida ya yi abu, aka rawaito aka kawo hadisin kuma suka inganta. Ashe sunnan kenan, dole ne ka aiki da shi. Ashe nan an gama magana cewa kaman ka je ka karɓi duka wurin Ahlul Baiti na, kaga maganan nan ba support maganan nan da hujja ba kenan. Duk wanda ya zo yi magana duka, kaga me shi bai defend wannan maganan nan. Shi ka ga me shi ya dawo ce ka karɓi wani wurin sauran sahabbai nan da nan. Ashe ma'anan sunnan kenan, generally ma'anan shi kenan. To kaga irin hakan ga maganan ya fito kenan, ya fito kenan. Shi yasa in dai shine position na, kaga maganan nan ba wani ja kai, domin Saidina Ali zai yi rawaito wato hadisin manzo Allah wanda zai zo da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci kana ji ya shaida wannan abin nan, ba shi kadai ga manzo Allah ba, shi a ce maka Umar kuma ya shaida ya gani, a ce maka Abubakar ya shaida shi kuma ya gani. Ashe wannan abin nan manzo Allah ya yi shi fili kenan, shi yasa dukansu suka gani aka rawaito. Wani lokacin ba su ma ba, wani sahabi daban ne, shi kuma zai gani ya shaida. Ashe dukkan shi nan an rawaito ne da matsayin sunnan manzon Allah. Nan kenan bari mu duba wa ke kiran ga kuma mu doki kaman biyu kuma mu kara. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke kira?
Wa amin alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abubakar Mamman daga Ghana.
To Malam Abubakar daga Ghana, bismillah on Qibla FM. Duniya na sauraron ka.
Fuad Umar.
Na'am, dan uwa.
Ina yi muku fatan alheri, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sa Qibla FM ya zama muku sadakatu jariya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Maganan da ina son yi, ni dai ina buƙata in ji murya Alkarnawi kan Qibla FM.
Rashi shi kadai ko da ka kara kumin kuma wanne ne? Daya ne ku dai su zo tare.
Da raƙumin nan duka, ya zo da raƙumin nan.
To shi kenan, sakonka ya isa, ya isa da sako. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Dan waya ya sa ni dariya sosai. Ya sa ni dariya. To kenan yanzu bari mu duba kiran ga. Wannan kira ya kira ya kai su 10, amma da an amsa shi kan kamar yana nan connecting, bai connect. Wani namban Ghana ne, bai connect.
Salamu alaikum. To, ya connect kuma shi muka drop. Shi ya drop. Shi yasa yanzu muka duba abin nan, Saidina Abubakar, Saidina Umar, Saidina Osman, su ukun ga. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa ke kira?
Na'am. Har wa yau kana ji na?
Wa ke kira?
Kana ji na? Yahya Kamara ne daga Ghana.
Malam Yahya, to Malam Yahya, sannu da shigowa.
To, a gurguje dai musulunci, sallallahu alaihi wasallam, har wa yau bai yi a ce musulunci hannun Ahlul Bait kadai za a karba.
Isa wuri kana buge ka
Mr. Fuad, idan ka duba addinin musulunci da ake da shi a yau, Sayyidina Ali ya Allah ya tabbata gare shi da sauran sahabban nan duka baki daya. Addinin da yau muke yi, in ka duba, shine wanda ya rawaito hadisai a cikin Ahlul Baitin da su Shi'a suka ce sai wurin su kadai za a karba. To a cikin sahabban, abin da Sayyiduna Ali ya Allah ya tabbata gare shi ya rawaito bai kai abin da uwar muminai Nana Aisha da suke zaginta da mahaifinta ta rawaito ba. Na biyu kenan na hadisai. Idan an ka duba abin da Abdullahi dan Sayyiduna Umar da suke zagi, su zagi Sayyiduna Umar da ɗiyan shin nan, abin da shi wannan Abdullahi dan Umar ya Allah ya tabbata gare shi da ubansa da sauran sahabbai duk baki ɗaya, abin da ya rawaito ya dara na Sayyiduna Ali ya Allah ya tabbata.
Wani ya buge dan wannan. Dan wannan abin da nake gaya mishi ne kafin ya sake kira, ya bar compare kamar na sahabi kaza ya fi na sahabi kaza yawa. Gaskiya irin wannan comparison nan bai da, wato bai da healthy. Yasa ya kamata dai ya yi maganan nan da ya fito, amma dai na wannan sahabi ya fi na wannan. Na san da za shi yana so ya nuna cewa kamar at the end of the day ana aiki da su ko da yake ba wani Sayyidina Ali aka kawo ba. Iya ma irin yanda yake ajiye comparison nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu daga Spain, fata alkhairi. Welcome to Qibla FM.
Masha Allah, fata alkhairi zuwa gare ku da masu sauraro baki daya.
Mun gode, Shehu.
Sheikh Fuad, wato ina saulara kuma ina ta dariya ni kadai. Saboda na ga mutane na ta contradict kansu.
Contradiction. Gaskiya ne.
Ana contradict. Ana contradict too much. Abu guda ne, ba abu biyu ba ne. Abin tambaya tukunna shine, Ahlul Baitin su ba sunnan ba ne?
Sunna suke yi. A'a. Shi ne.
To she aka tambaye su yanzu, me wani irin sunna ne? In dai kun ce Ahlul Bait, ko dai sunan ke musu dadi na fadi, da yake suna son su yi tamyizi, su rarraba tsakanin sunna da Ahlul Baiti. Wannan hadisai biyun da ya zo da huska daban-daban, dukka ma'anansu guda, Sheikh Fuad.
Gaskiya ne.
Ma'ana guda ne, ba biyu ba. Sunannaki, suna zai iya zuwa kaman dubu. Yau ba gashi ana da Tijjaniya, ana da Izala, ana da Nakshabandiya, kuma kowa musulmi ne.
Gaskiya ne.
To shi yasa abinda Ahlul Baiti ke kai shine sunnan Annabi. Kamar yadda shi Annabi da kanshi ya ce, "Na bar muku littafin Allah da sunna na," ya kuma ce, "Na bar muku." Wannan ruwaya biyu duka yana aiki, kuma duka abu guda ne, ba biyu ba ne. Saboda mutanen gidan Annabi su ne wa'anda yake la'alla suna tare da Annabi, sun shaku da Annabi, wanda za su iya ganin wani abin da yake hadisi ne ko wata abu, za su fito da shi ga jama'a, hadisi ne, sunna ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam za su iya suna tare da Annabi, Annabi na tare da su, zai iya ba su hikaya, hadisi ne, sunna ne. To shi yasa both side ga duka abu guda ne.
Abu guda ne, sunna ne.
Wanda ke Wanda ke cewa wai wurin Ahlul Baiti an ai sahabbai sun ka an so wurin Ahlul Baiti, kaga ya contradict kanshi. To da suka an son, yaya sunan abin?
Da na ce ka mini sahabin da ya kawo rakoyin sallan nan wanda kuma shi tabbatar kamar ya ce ya je ya karbo shi wani Ahlul Baiti ne, kaga babu. Shi da kaji sahabin ya ce ya gan manzo Allah wani rana ya fito yana sallah ga yanda ya yi. To ma sahabin kuma shi kan kamar ba Ahlul Baiti ya fito ba, amma ya rawaito an karɓi kuma ana amfani da shi.
Ai abin da ba su sani ba ne tukunna, Sheikh Fuad, shine ahlul baitin da annabi, lokacin da annabi ya kira wani da wani da wani, ha'ula'i ahlu baiti, ya ce Ubangiji ya shaida. Wannan magana daban yake da kuma a ce wai sunnan annabi. Ah, yau ni na ce wanda wan dangi na kenan. Ah, yau ni na haifu ko? Ko kuwa in ce ni da matana da dana, kagan dangi kenan, dangi guda. To amma wajen dangin su ma dangin ne, saboda suna mu'amala da dangin. Amma muna da dangi da yake dangi ne na asali, wanda yake jini jini ne. Kuma muna da dangi wanda yake na musamaha, wato dangi wanda yake na yan uwantaka, dangi wanda yake na abokantaka, dangi wanda yake na wato musulunci. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, dan uwan musulmi duka musulmi dan uwanka ne musulmi.
Haka ne.
Kaga nan an hada dangi kenan ta musulunci. To shi yasa sahabbai baki dayansu duka dangin Ahlul Baiti ne. Amma in mun ka zo wurin dangantakan jini, su ne waɗanda annabi ya kiraye su sunannakinsu. Saboda sahabban nan da suke nan zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam gaba dayansu suna dokan ilimin ne da karatu gaban annabi, da su da annabi dukka sun ka shamala cikin kowane irin shawarwari ne, ayyuka ne, shi da sahabban ne da mutanen gidan shi duk baki ɗaya ake yi tare. To ta kaka za ka bambanta ka ce sunna daban, Ahlul Baiti daban? Bai bambantuwa.
Gaskiya ne.
Shi yasa wannan wurin suna ganin karamcin fahimta ne da yake kowane halitta da iya gwargwadon fahimtar da Allah ya bashi. To amma a kashin gaskiya ita ce sunna guda ɗai. Riwaya bin duka da ya zo da sunannaki daban-daban dukkansu guda ne, shine sunna ne na annabi sallallahu alaihi wasallam, illa iyaka.
Kuma ana karɓar shi wurin kowane sahabin da ya shaida.
Wurin kowane sahabi.
Allahu akbar.
Za a iya karɓa.
Allah saka shi. Gode. Masha Allah. Wato Shehu kenan daga Spain ya ba da, na ce shine last caller mu. Maganan nan yana nan karara, kuma mun ci gaba da tattaunawa. Wani lokaci wasu na da wasu hujjojin da yake ba su sun kawo ba, muka dawo su zo su shigo su kawo. Wani lokacin kuma wani bai fahimce ba, amma yanzu ya fahimce. Domin ka duba dan wanda ya kira daga Ghana, at the end of the day ya zo ya fahimci abin. Kama abin nan yana kana ka karɓi sunnan manzalan da aka tabbatar da shi, kowane sahabin da ya shaida an maganan ya tabbata haka nan ne. Ba ka cewa she gidan manzo Allah ne ke ba ka karɓar wannan, ba ka faɗa haka nan, domin manzo Allah, ga wani magana kuma ɗaya, ga wani magana ɗaya kuma da nike da shi da ya kara nuna cewa kaman ba gidan manzan Allah ne kawai za ka karɓi abin ba. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi yake wato da'awa yada musulunci, sahabban shi yana kiransu ya tuttura su wurare da dama su je su yada musulunci. Wannan lokacin da yake tura su su je su yada musuluncin nan, bayan gidan shi kawai yake kira wai ce ku tafi ku je ku wannan ba. Sahabbai da dama sun shiga wurare da yawan da yake bayan gidan manzo Allah ba ne, ba family shi na jini ba ne, amma sun zama sahabban shi, sun shiga wurare duniya da dama. Shin me yasa manzo Allah lokacin nan za a ce me yasa ya tura su, inda abin nan yan gidan shi ne kawai za su iya su yi shi, Da ba wani kuskure ciki. Da nan kaga da manzo Allah da bai tura wannan sahaba ya ce a shirin gidan shi, amma ya taba daban-daban sun tete sun shiga dukkan su kuma sun je suna yada sako musulunci. Ka tuba, su nuna maka yadda ake sallah, su nuna maka yadda ake azumi, su nuna maka tsarin zakka. Duka wannan sahaban nawo da suka tattafi na kenan ba jinin manzan Allah ba ne, bayan Ahlul Baiti ba ne, amma su ke koya ma mutane wannan abin nan. Kaga nan wurin nan ya gwada kaman manzan Allah ya decentralize abin nan, ba yanda wasu suka doke shi kamar wai gidan shi, iyalin shi kawai ba ne. Inda haka ne da wannan sahaban nan, I don't think kamar da sun samu wannan position nan, amma sun samu wannan position na sun shiga sun yi shi ya gwada musu yadda za su yi duka, suka koyar, wanda suka koyar musu kuma su ma suka koyar mana yan baya, haka ga ta tafiya. Amma su ba su ce kamar shi an zo an komo wurin wato gidan manzo Allah ba. Hisabin nan yana da wanga, yana da wani wanga sosai, yana da wanga. Shi yasa wannan wato Qur'an wa alul baitin na fassaran wannan nan gaskiyan ka doke shi kamar ma nan wai addini duka wurin su kawai za ka koya, to nan ka samu matsala. Domin wanzalan da ya zo da shiga sabon da ya tutura su wurare suka je suna yada musulunci, ba jinin shi ba ne, amma ya tafiyar da su su te su tubar da kai, su gwada maka yadda ake sallah, yadda ake azumi, yadda ake zakka, har ka mutu kuma kai baka ga manzo Allah wannan ido da ido wannan lokacin nan, amma ka yadda da yadda suka koya maka, domin shi ya koya musu, suka koya ma mutane da yawa. To yanzu kaga she muka kai zamanin ga she muka ji wai an ce fasarar na shine kai dai kaka koye shi wurin kowa, she dai mai ya kasance gidan manzo Allah ya fito. To sabon nan da suka koyar da mutane, manzo Allah ya ce su je su koyar da mutane, suka koyar da sunna, me yasa wannan abin bai apply masu ba? Me yasa su wannan abin bai yake kansu ba? Inda yanda tsarin yake kenan, inda ya fahimtar abin kenan, me yasa su bai yake kansu ba? Akwai tambayoyi kuma muna buƙata amsoshi a da dai mu gane. Wani na nan, kar ka damu, kila kana gan kaman kana da wasu hujjojinka hannunka, ka zo da su mu duba mu auna, ka gani. Amma tambayoyin da sun ta fitowa haka nan, sun ta fitowa haka nan. Suna na Fuad Umar. Ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu right here on Qibla FM. Until then, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.